Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu kawo muku labaran duniya daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Sunana Isa Randawa, tare da abokan aiki na Abu Hamad daga jihar Jigawa da kuma Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya. Da farko ga kanunsu. Zaben Amurka na shekarar 2020, shin masu fafutukar Black Lives Matter za su iya tasiri a zaɓen ƙasar kuwa?
Buhari ya amince da fitar da miliyan 10 domin ƙidaya.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gode wa magoya bayansa da suka taru a ƙofar asibitin da yake jinyar COVID-19.
Gwamnatin tarayya ta fara shirye-shiryen sake wata ƙidayar a shekarar 2021. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da bayar da biliyan 10 ga hukumar ƙidaya ta ƙasa. Ya amince da bayar da kuɗin don bin lungu da saƙo a Najeriya don aiwatar da ƙidayar. Osinbajo ya yi magana akan yadda gwamnatin Buhari ya amince da bayar da naira biliyan 10 domin ƙidayar. Shugaban hukumar ƙidaya ta ƙasa, Eyitayo Oyetunji, ya bayyana hakan a Abuja ranar Litinin. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
A ƙasar Amurka kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gode wa magoya bayansa da suka taru a ƙofar asibitin da yake jinyar COVID-19. Magoya bayan nasa sun taru a ƙofar Walter Reed Medical Center ranar Asabar ɗin da ta gabata, riƙe da tutar Amurka da huluna masu rubutun "Make America Great Again", taken kamfen ɗin Mr. Trump ɗin kenan. Tun a farko Trump ya bayyana a wani bidiyo yana faɗa wa Amurkawa cewa zan dawo nan gaba kaɗan.
Masu fafutukar kare haƙƙin baƙaƙen fata da ake yi wa laƙabi da Black Lives Matters sun kwashe tsawon lokaci suna hankoron ganin an kare martabar baƙar fata a Amurka. Fafutukar su ta samu karɓuwa sosai bayan kisan da 'yan sandan ƙasar suka yi wa wani baƙar fata da baya ɗauke da makami, Mr. George Floyd. Hakan ya harzuka mutane da dama a ƙasashen duniya, inda aka riƙa gudanar da jerin gangami a birane daban-daban na duniya. Sai dai wasu 'yan siyasa irin su shugaba Donald Trump sun bayyana ƙungiyar a matsayin ta 'yan ta'adda. Amma duk da haka, wasu da ke fafutuka cikinta sun tsaya zaɓuka kuma sun yi nasara. Shin wannan fafutuka za ta iya yin tasiri akan sakamakon zaɓen ƙasar na shekarar 2020? Za ku iya turo mana ra'ayoyinku a lambar WhatsApp akan 08032176520, ko kuma ku tafi manhajar a Facebook a fejinmu na Duniyar Labarai domin tafka muhawara akan wannan al'amari.
Uwar gida, lokaci yayi kuma ina buƙatar sayan kaya gangariya. Ina zan je?
Kayan ƙawa da burgewa sai AA Moda Gallery. Fatima House su ne shakurundum a fannin kayan ado da alatin rayuwa.
A AA Moda Gallery akwai sarƙoƙi da 'yan kunne, awarwaraye, cosmetic, kayan shafa, sabulai, turaruka masu ƙamshin gaske, kayan yara, 'yan kanti maza da mata, kayan jarirai, takalma da jikunan mata, gyaluluwa, jallabiyoyi, atamfofi, lace material, duk a AA Moda. Suna kuma da drinks, lemuna kala-kala da cakuleti masu daɗin gaske, dankakkun kaya zo da wanka da kuma riguna da huluna, jikuna 'yan makaranta da kuma kayan wasan yara, English wears na maza da mata, yara da manya. Suna da yadiddika masu kyawun gaske, yadi ɗan abba, yadi uniform, yadi kala-kala irin su kashmir, lana da sauransu. Akwai kuma akwatunan haɗa lefe da takalman maza da mata. A hawan sama na farko a AA Moda akwai teloli, akwai kuma masu sai da kayan ɗinki ɗaya-ɗaya ko sari, akwai masu sai da GSM, wayar hannu da langoginta, kafet kafet da kuma labulayen zamani, kayan kamshi da kuma kayan Islamic chemist na mata, har ma da kayan kicin, duk a hawan sama na AA Moda.
Ga kuma lambobin wayanmu.
08082101082, 08111149190, ko kuma 08064477507. AA Moda Gallery.
Ku zo mu leƙa Gafai Restaurant don mu sai abinci cikin sauƙi, abinci nasu sauƙi ga tsafta, ɗanɗanon sa mai gamsarwa. Gafai Restaurant, shahararren gidan abinci kuma lamba ɗaya a birnin Katsina, sun ƙware ta fannin girke-girke masu ɗanɗano mai gamsarwa. Idan kuwa ana maganar tsafta da daɗin abinci, ai kuwa ga Gafai Restaurant magana ta ƙare, domin kuwa daɗi da sauƙin farashin abincin su yasa dubban dubatar jama'a gangami da dafifin zuwa cin abinci a Gafai Restaurant. Suna da kalolin abinci irin su fried rice, jollof rice, white rice, farfesun 'yan ciki, Farfesun kifi, dage-dage da naman kaza, tuwon shinkafa, tuwon semovita, salad, chips, sakwara da sauran nau'ikan abinci kala-kala cikin farashi mai sauƙi da rahusa. Gafai Restaurant na nan kusa da ofishin MTN da ke Ƙofar Ƙaura, Katsina. Ga kuma lambar wayar su kamar haka: 08034330108. Gafai Restaurant, gidan abinci daidai da zamani. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin 'yan uwa abokan aiki, a Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya, sai kuma Abu Hamad daga jihar Jigawa Najeriya, Nabila Kamis daga jihar Zamfara, tare da Ruksat da ke Maradi, Jamhuriyar Nijar. Kafin mai sallama da ku, kar ku manta za ku iya sauraron shirye-shiryenmu idan kuka yi subscribing YouTube channel ɗinmu a Duniyar Labarai, ko kuma aka leƙa fejinmu na Facebook Duniyar Labarai. Sannan kuma za ku iya tallata hajar ku cikin sauƙi a cikin wannan shiri namu na Duniyar Labarai. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya samun mu ta manhajar WhatsApp a kan lamba 08032176520. Mu kasance lafiya.